Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba laifi yayi ba. Hasali ma layi ya ɗauka mai kyau domin cimma gaci. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan ka zagaye jihar Kano gwargwadon iko lillahi wa rasulihi, mutum duk ƙiyayyarsa da adawarsa, ko mu da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, na yaba wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi kansa lokacin da yake PDP ya tsallake ya koma jam'iyyar APC kuma da kujerar gwamnatin jihar Kano.
Honorable Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kana ɗaya daga cikin wanda kuka shafe shekara 8 ana mulki a wannan jiha tamu. Kuma kaga siyasar jiya, kaga ta shekaran jiya, kaga ta yau. Shin ya kake kallon siyasar wannan lokaci, musamman wannan yanayi da aka shigo ana sato kasa katsi a iya cewa kenan, game da komawa shi gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC mai mulki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na yi wa al'umma fatan alheri, kuma ina ƙare mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai, shi sha'anin siyasa idan ka ɗauko ta, musamman siyasar jihar Kano, kamar yadda kai magana da maganar gwamna da ake tunanin zai decamping to jam'iyyar APC, wato kusan wannan ba sabon abu bane a jihar Kano. Don mu fara maganar jihar Kano ɗin kafin mu tsallaka wasu guraren, don ka fara yin maganar gidanka tukuna. Abin da ya sa ka ji na gaya maka tarihi shi yake maimaita kansa, domin idan ka duba tun daga zamanin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, tsohon gwamnan jihar Kano, lokacin da suka samu saɓani da Malam Aminu Kano, kaga a lokacin ya canza jam'iyya, wanda ya je Lagos ya ɗauko Mai Tsakiya, wanda duk wanda ya san wannan lokaci ya san irin dambarwar da aka yi ta yi tsakaninsu da su Malam Aminu Kano da irin su Malam Lawan Dambazau, Allah ya ji ƙan rai, irin su Ɗanjani Haɗeja, wanda ta kai har aka tsige mataimakin gwamnan jihar Kano Rimi, a Bibi Faruk. So kaga wannan lokaci in ka duba tsawon wannan lokaci zuwa wannan lokacin da aka gangaro, za ka ga shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi kansa lokacin da yake PDP ya tsallake ya koma jam'iyyar APC kuma da kujerar gwamnatin jihar Kano. Idan ka duba za ka ga siyasa ce kullum take daɗa canja salo, take canja tsari. Yawa yawa buƙata ce tafi yawa, wasu kuma manufa ce, wasu neman makoma, kuma kowanne da dalilinsa da ya sa yake wannan layin ya ga zai koma. A mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, gaskiya alhamdulillahi, ni a fahimta ta, ban ce ta wani ba, ba a jam'iyyarsu nake ba. A magana ta Allah, gwargwadon iko yadda na ga salon mulkinsa, da farko da yawa mulkinsa ya ɓata wa mutane, musamman lokacin da aka yi ta rushe-rushe, aka yi ta abubuwa iri-iri, wanda an taɓa wasu da yawa, wasu sun yi asara, wasu sun samu matsaloli. To amma duk da dama a wannan lokacin ana cewa ba yin kansa ba ne, domin gwamnatin ce ake ga yana under control na wani a gefe, ana ganin cewar shi kamar ɗan aike ne. To da yawa mutane ana masa, ni dai ne masa uzuri in dai har haka ne. Idan ka duba za ka ga cewar mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan ka zagaye jihar Kano gwargwadon iko lillahi wa rasulihi, mutum duk ƙiyayyarsa da adawarsa, ko mu da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, na yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a mu'amalarsa, saboda mu ne masa hasashe mai kyau, bawan Allah na.
Amma Honorable, ana ganin cewa a farkon wannan mulki shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ya bayyana cewa shi jagoransa, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora ne wanda ba shi da son zuciya, bayan zai tura shi ga inda zai yi abin da bai dace ba. Amma kuma kwatsam sai ake jiyo kamar akwai alamar rabuwa tsakaninsu, wanda kuma har maganganu suka dinga biyo baya da shi kansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya dinga wasu maganganu har yakan ce musu a je a ci daɗi lafiya. Sai ake ganin kamar 'yan jam'iyyar ku ta APC ku ne wanda kuka shiga kuka fita domin ganin kun raba wannan zumunci, domin ana ganin cewa a shekarun baya kun kwatanta irin wannan, ko in ce kun yi irin wannan ɗin tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi jagoran nasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokaci.
To alhamdulillahi, na farko ɗan gyaran dai da zan maka, ni a yanzu ina jam'iyyar PDP, ina tare da Malam Ibrahim Shekarau, duk da ban so mu yi magana na jam'iyya ba. Idan ka duba kamar yadda ka faɗa, mai gidan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, hakika kamar yadda ka faɗa na ji waɗannan kalaman. Amma idan ka duba saboda tsari na biyayya da nake fahimta, tunda mu a gefe muke, ba hulɗa muke ta gada gada mai girma gwamnan Kano ba, sai dai mu riƙa gani muna daga nesa. Yadda na ji jawaban Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ban ji na Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Har yanzu ban ji wata kalma ta martani ko wata kalma ta suka ga mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Hasali ma har yanzu kira yake yi ya yi haƙuri ya taho su tafi jam'iyyar APC domin yana ga ita ce mafita. Kuma ni abin da ya sa gaskiya ne masa wa uzuri gwamnan jihar Kano, ita harkar siyasa layi ce kuma mafita ce. Idan ka duba bawan Allah nan ya samu matsaloli da yawa, domin a jam'iyyar APC ba jam'iyyarsa ba ce, ita kuma take da mulkin ƙasa. Duk wata jiha a Najeriya ko wani gwamna a Najeriya yana ƙarƙashin mulkin shugabancin ƙasa ne, ma'ana gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayyar nan idan ka duba za ka ga kusan yanzu kamar ta fara haɗiye gwamnoni ma gaba ɗaya na ƙasar nan. Za ka ji wancan gwamnan ya koma, wannan ya koma. To mu ɗau na Kano, idan ka duba dambarwa iri-iri wanda gwamnan nan da kansa har magana yake cewar ɓangaren ko jami'an tsaro baya iya sarrafa su. Idan ka duba za ka ga cewar duk da ba sa ƙarƙashinsa, amma wataƙila idan Allah ya sa yana jam'iyyar APC duk waɗannan abubuwan za su zo masa da sauƙi. Sannan a fahimta ta jam'iyyarsu ta NNPP kamar tana da matsala, abin da nake gani, ba ni da garanti na cewar haƙiƙa haka ɗin ne, amma a hasashe abin da muke ji akwai magana ta logo na jam'iyya, wanda ana magana INEC abin da take da shi daban, nan kuma abin da ake magana daban. To kaga duk inda wani gwamna ko wani ɗan takara ya shiga takara a ƙarƙashin jam'iyyar da take da matsala na ga abin da zai shiga da shi ya buga akan ballot paper, ga abin da yake hannun INEC, kaga nan ma akwai matsala. Wataƙila Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, wataƙila ya kalli wannan. To Allah dai shine masani. To amma mu a hasashen mu na 'yan siyasa, mu a fahimtar mu, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba laifi yayi ba. Hasali ma layi ya ɗauka mai kyau domin cimma gaci. Domin kishi, musamman in kana kishi na al'ummar jihar Kano, ya ya kamata ka nemo musu mafita. Yau shugaban ƙasa idan yana yi da shi, duk wasu haƙƙoƙi da wasu abubuwa na ci gaba yana da damar da zai je ya shiga ofis ɗin shugaban ƙasa su zauna su rufe ƙofa a yi abubuwan da za a kawo jihar Kano ci gaba, domin ya shiga ruling party. Wataƙila wannan ma mafita ce domin nemo a yi durƙusawa da in ji Bahaushe ba gajiya ba ne. Domin shi kansa nemo al'umma mafita, tunda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zai iya shiga jam'iyyar APC ba don komai ba, domin ci gaban ita kanta jihar Kano. Domin duk abubuwan da ake nema na ci gaba ta wannan layin zai iya samun sa. Kuma kullum abin da nake so in gaya 'yan siyasa, na ji wasu na zage-zage a gefe, wasu ba su fahimci mecece siyasa ba. Shi ya sa nake ba 'yan siyasan mu shawara, mutum ya dinga sassauta adawa, a dinga siyasa mai tsafta, wataran sai a ji kunya. Yau dai ku duba ku gani, duk da bai ce ya koma ba, amma dai da yiwuwar yau Injiniya Abba Kabir Yusuf za su haɗu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, za su haɗu da irinsu Abdullahi Abbas, za su haɗu da irinsu Musa Iliyasu, su zauna tebur ɗaya a yi tafiya ɗaya. Wannan ga mai hankali ya ishe shi darasi. Shi yasa nake ba 'yan siyasar mu shawara, a rinƙa bi a hankali, A rinƙa sassauta adawa, a riƙa mutunta juna, a dinga girmama juna a tsari na siyasa. Sannan a rinƙa siyasa mai manufa, a rinƙa siyasa wadda take ta taimakon al'umma, a rinƙa siyasa wadda take za ta kawo wa al'umma ci gaba, ba siyasa ta tumasanci da zage-zage da cin mutuncin juna da tonon silili ba.
Honorable, a ƙarshe wace shawara kake da ita musamman ga matasan 'yan siyasa da ma dai wanda kuka yi gwagwarmaya da su?
To alhamdulillahi, na farko dai kamar yadda na faɗa a baya, na riga kusan na ba da shawara. Shawara ce duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah, mu duba rayuwa, yau mu ne gobe ba mu ba ne. Domin duk abin da ka faɗa akwai ran da za a tashe ka ka maimaita shi. So a guji sharri, ƙage, ƙazafi, a guji siyasa ta tumasanci, kuma a nemi abin yi. Domin siyasa babu sana'a dole a shiga matsala, a riƙa tumasanci ya zama babu 'yancin kai. So muna ba da shawara a yi siyasa mai tsafta, domin duk irin wannan abubuwan da yake faruwa ya isa amsa, ya isa shaida. A sassauta adawa, a yi siyasa mai tsafta. Ina yi wa kowa fatan alheri, ina yi wa al'ummar jihar Kano fatan alheri. Allah ka ba mu lafiya, ka zaunar da mu lafiya. Dukkan matsaloli da suke faruwa a ƙasar nan na ta'addanci da wasu abubuwa na tada hankali, Allah ga mu gare ka, Allah mun tuba, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka taimaki shugabanninmu, ka taimaki shugaban ƙasa, ka taimaki gwamnoninmu, ka ba su ikon yin daidai. Allah mun gode, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya.